Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Samir ya daki ƙofar da ƙafarsa suka faɗa ɗakin da yake jiyo ihunta daga ciki. A makure suka same ta jikin bango tana ta rabka salati. Samir ya isa gare ta. Ya durƙusa ya ce, "Maryam, menene?" Da sauri ta ɗago kanta jin muryar shi ta ce, "Wallahi kashe ni za ta yi, kashe ni za ta yi, Samir." Ta riƙo hannunsa jiki na rawa. Daga Samir har Abdal babu wanda zuciyarsa bata buga ba. Cikin matuƙar kaɗuwa suka ce, "Wace ce?" A tare. Fuskar da ta mayar wajen window tana duba-duba, ganin yanzu bata ga komai ba. Ta ce, "A can na ganta, baƙar mage ce da wuƙa a hannunta. Tana zaro min idanunta tana wani irin magana wai sai ta kashe ni. Wallahi na ganta Samir a can. A can ta tsaya har ta yi tsalle za ta jiro kaina shine kuka shigo." Mage kuma Maryam? Mage ce har da wuƙa? Kin dai tsorata ne, amma mage ba ta magana. Ta tara Abdal da sauri ta ce, "Wallahi da idanuna na ganta, ku yarda da ni, na ganta." Ta rushe da kuka, idanun Samir sun kaɗa sun yi ja saboda tashin hankali. Abdal zai sake yin wata maganar, Samir ya ɗaga masa hannu ya ja hannun Maryam ya miƙar da ita suka fice daga ɗakin. Abdal ya bi su a baya, a falo ya mata mazauni a kan kujera ya zauna shi ma. Murya a sarƙe ya ce, "Maryam, ki yi haƙuri kin ji?" Ya kasa ci gaba da maganar sai damƙe yatsunta da ya yi da nasa yana ciza baki. Idanunsa sun ciko tab da ƙwalla. A shagwaɓe irin shagwaɓar mai tsoro ta ce yayi, "Habibi, zan mutu idan na sake ganin magen nan. Ta ban tsoro, za ta kashe ni." Ya yi saurin toshe bakinta da tafin hannunsa yana girgiza mata kai, zuciyarsa tana harbawa. Abdal ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Ba za ta kashe ki ba Maryam. Magen maƙwabtan Samir ne, wancan gidan na bayan gidan nan. Haka take, an mata training na tsaro. Idan ta ga baƙuwar fuska a guri haka take masa. A tunaninta mugu ne, da gani har Samir ta mana haka a lokacin da ta fara ganin mu. Ki kwantar da hankalinki, za a musu magana, ba za ta sake zuwa nan gidan ba." Kafin ma Maryam ta yi magana Samir ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya lumshe idanunsa. Yana godiya da Allah ya kawo masa mafita a wannan karan. Sosai tsoron Maryam ya ragu don ita ta yi zaton aljana ce. Amma jin irin magen sai ta ji ‘yar nutsuwa ta zo mata. Ta kalli Abdal ta ce, Amma kuwa masu wannan magen za su yi ta ɗaukar alhaki. Ban taɓa ganin magen da take magana ba sai yau." Babu wanda ya tanka mata, ta ci gaba da cewa, "Habibi, ku duba da kyau ko ta maƙale maka a ɗaki. Ni dai don Allah kar ku bari ta shiga nawa ɗakin." "It is okay, je ki yi breakfast." Cewar Samir, "Na ƙoshi." Kallon da ya mata ya sa ta marairaice. Abdal ya yi saurin cewa, "Ƙanwata, me kika ci da kika ƙoshi? Idan kina son shiri da ni, please ki je ki ci abinci." Ba ta yi jayayya da shi ba, ta tashi tana wasa da igiyar jikin doguwar rigarta da ta zarge ƙugunta da shi. Ta ɗan ratsa tsakanin gurin cin abincin da inda suke, na haka suka ci gaba da magana da American English. To ko tana kusa ba ji za ta yi ba balle kuma ta yi nisa. Samir, waɗannan abubuwan da suke faruwa ya fi kama da lamarin aljanu. Menene alaƙarka da su da suke bibiyar rayuwarka? Shi ne ba mu sani ba, amma ba na raba ɗayan biyu cewa aljanu ne. Abdal, ba wannan maganar ya kamata mu yi yanzun ba. Akwai matuƙar haɗarin gaske barin Maryam a wannan gidan. Dukkanmu muna da tabbacin abin da ta gani gaskiya ne, duk da ita mun kore gaskiyar lamarin a gare ta. Yawwa, na tuno da wata dabara, menene? Samir ya ce cikin zaƙuwa, "Malam, wannan malamin na Daddy za mu je mu sanarwa abin da yake faruwa. Amma ba ka da hankali ma Abdal. Kana nufin in tona wa kaina asiri? Ina, sam ba zai yiwu ba, mu yi tunanin wata mafitar daban." Samir kenan. To ai ka yi tuya ka mance albasa. Ya ɗaga masa hannu, kaga. Ni wannan Hausa proverb ɗin ba gane su nake ba, kai min da yaren da zan gane. Ina nufin ka gwammace tonon asirin duniya a kan na lahira. Dan malam ya ji wannan al'amarin mun samu mafita, sannan muka tuba daga zunubanmu na baya, Ban ga laifi a cikin wannan ba. Tunaninka kenan, ka san me? Yanzu mu bar wannan maganar, ka je ka yi wani tunanin zuwa gobe. Ni kuma zan yi ƙoƙarin ba wa Maryam kariya zuwa goben, babu abin da zai same ta. Allah ya sa, amma fa kai ma ya kamata ka kula da addu'a. Amin insha Allah. Maryam ta yarda da maganar da su Samir suka faɗa mata, don haka ta sakankance da cewa mage ba za ta sake shigo mata gida ba. Babu tsoro ko fargaba take shige da fice tsakanin bedroom da toilet da ma sauran sassan gidan da take da sha'awar leƙawa, musamman a lokacin da ƙawayenta suka zo. Da misalin ƙarfe 8 na dare tana zaune tana tilawar Ƙur'aninta a kan abin sallah ta ji wayarta tana ruri. Bata ɗaga ba. Bata ɗaga ba don ta gangara gurin karatunta yayin da shauƙin ayoyin Ubangiji suke ratsa ta. Ta kammala karatun tana addu'a ta ji an turo ƙofa, sai da ta shafa addu'ar sannan ta maida kallonta ga ƙofar. Samir ne cikin fararen kaya yana tsaye fuskar nan a haɗe. Me ya hana ki amsa min kira? Kai tsaye ta ce karatu nake yi. Ya juya zai fita yana cewa ki tashi ki biyo ni. Bai jira amsar ta ba ya fice. Ta yi murmushi ta ce mutum sai ɗora wa kai wahala, yo wahala mana. Fushin banza da wofi. Allah ya yaye maka. Bayansa ta bi ta tarar da shi a falon ƙasa, suka haɗa idanu ya ɗauke kai, ta ƙaraso gare shi ta ce Habibi gani. Bai tanka ba ya fara tafiya, ta ci gaba da bin shi a baya, ficewa suka yi daga gidan zuwa gidan Gwaggo kamar yadda Gwaggon take buƙata. A falon da suka same su har da Alhaji Hassan Gebi. Maryam ta zube a ƙasa tana gaishe su cikin jin kunya. Gwaggo ta ɗago ta tana cewa taso abinki ɗiyata. Zo jikina, ai ki saki jikinki, ke da Samir ɗaya kuke a nan gidan, ‘yar albarka. To yaya baƙunta? Tana sunne kai ta yi murmushi mai sauti ba tare da ta amsa ba. Gwaggo da Alhaji sun yaba da tarbiyyar Maryam daga kallon farko, kuma sun yi farin cikin kasancewarta surukarsu. Alhaji ya musu nasiha sosai, haka ma Hajiya wato Gwaggo sun sanya musu albarka sannan suka sallame su. Ganin dare ya yi don 10 ta kusa a lokacin. Samir bai damu da sallama ba ya shigo gidan yayin da Maryam da take bayan shi ta yi sallamar ta ta shigo. Ya koma da baya ya saka key sannan ya fara tafiya ba tare da ya mata magana ba. Maryam ma bata tanka masa ba ta fara tafiya zuwa ɗakin ta, har ta buɗe ƙofa za ta shiga sai ta juyo ta kalle shi ta ce Habibi, ka yi magana da maƙwabtan? Kamar zai share ta ya shige sai kuma ya juyo ya tsaya yana kallon ta. Har ta gaji da sauraron amsarsa sai ta ji ya ce har yanzu kina tsoron ne? A'a, ni dai bana so in sake ganin ta. Ya sauke ajiyar zuciya, bata fahimci irin kallon da ya mata ba, ya shige ɗakinsa. Ta harare shi tare ta turo baki, ita ma ta shiga ɗakin tana cewa ni dai aka sake tsorata ni ban yafe ba. Da bismillah ta rufe ƙofar tare da barinta da key. Ta zauna a bakin gado tana kalle-kalle a ɗakin. Ƙarar takun takalman mata ta ji. Ana haurowa saman da suke. Sosai ƙarar yake ƙara ƙarfi tare da kusanto ɗakunansu. Ta bi ƙofarta da kallo a ranta tana cewa waye kuma a wannan lokacin? Abin da ya matuƙar bata mamaki jin ƙarar ya tike a bakin ƙofarta amma bata ji an yi magana ba. Ta saurara ko za ta ji an ƙwanƙwasa amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Ta tashi ba tare da tunanin komai ba ta je jikin ƙofar ta tsaya ta ce waye? Nan ma shiru. Ba a ce komai ba. Daga waje kuma wata mummunar halitta ce ke maƙe a gurin daidai bakin ƙofar. Tana wani irin zaro harshe kamar zai zazzago. Gashin da ya rufe fuskar halittar shi ya hana bayyana haƙiƙanin fuskarta. A hankali ta narke ta rikiɗe ta zama kyakkyawar matashiyar budurwa. Daga baya ta sake rikiɗewa ta zama murgujejiyar baƙar kyanwa yayin da idanuwanta suka kasance masu ban tsoro kuma jajaye. Maryam ta kai hannunta jikin mariƙin ƙofar tare da yin bismillah za ta buɗe. A lokacin ita ma magen ta zura farcenta a jikin gurin key da niyyar murje key ɗin. Wata irin hajijiya kyanwar ta yi tare da bayyanar firgitaccen ƙara irin na fashewar gilasai a gidan sannan ta ɓace. Maryam ce ta fara fitowa sannan Samir, ganinta a gurin ya matuƙar firgita shi. Hankali a tashe ya ce, me kika fito yi a nan? Mamakin tsoratarsa irin haka ta yi, ta bi shi da kallo ta ce lafiya ya na ganka a firgice? Ba fa magen ba ce ta zo, don na lura kai ma tsoron magen nan kake yi Habibi. A masife ya ce tambayar ki ne me kika fito yi a nan?
Kar ki ɓata min rai. Ƙarar fashewar abin suka sake ji, Samir bai san lokacin da ya fusgo ta. Ya zagaye ta da hannayensa ba tare da juyawa hanyar da koma meye zai bayyana ta nan baya. A tsorace Maryam ta ji ta a jikin shi, ta ɗago kanta suka haɗa idanu, tana mamakin wannan tsoron da take gani a idanunsa. Kici-kicin ƙwacewa ta fara yi tana janye hannunsa daga jikinta, amma ina, ba ta da wannan ƙarfin. Ba ta san ma ya aka yi ba, sai ji ta yi an yi sama da ita. Da ƙafa Samir ya daki ƙofar ɗakin ta ya buɗe ya shiga ya rufo ƙofar da ƙafa. A gadonta ya jefa ta ya mata mugun kallo ya ce, "Me na faɗa miki jiya? Ban ce kar ki kuskura ki fita daga ɗakin ki da daddare ba? Uban me kika fita yi a yanzu?" Cikin salonta na tura haushi ta shagwaɓe ta ce, "Habibi, takun takalma fa na ji an zo ƙofar nan an tsaya. Ga dukkan alamu ma mace ce saboda yanayin ƙarar. Na tambayi ko waye amma ba a yi magana ba, shi yasa na buɗe in ga ko waye sai na ga babu kowa. Kuma abin ya ban mamaki matuƙa. Kina nufin kin ji takun takalmin mace?" Ya katse ta idanunsa a waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce tare da dafe kai. Abin ya sake bawa Maryam mamaki, ta ce, "Wai menene? Ko akwai wani abu ne?" A haukace ya ce, "I, akwai. Na faɗa miki ko muryata kika ji matuƙar a cikin dare ne to kar ki buɗe. Amma saboda neman bala'i irin naki sai da kika fito. To dama waccan magen ce, yanzu masu ita suka kira ni wai ta ci mahaukacin ɓera. Sai hauka yau take yi. Mu kulle ko ina domin duk wanda ta ciza yau mutuwa zai yi." Ta waro idanu waje cike da tsoro ta ce, "Magen? Au, ni sa'anki ne da zan miki ƙarya? Ki sake fita ki gani. A birne rayuwarki ni ma na huta." Ya juya hankali tashe zai fita, ta jiro daga gadon ta isa gare shi ta ce, "To mu koma gurin su Gwaggo mu kwana. Ni dai gaskiya tsoro nake ji. Wannan magen ai za ta iya ɓalle ƙofa ta shigo. Saboda ke mahaukaciya ce ko? Idan muka ci karo da ita a hanya fa? Ni dai ba mahaukaciya ba ce. Ina laifin gaskiya? An kawo ni maƙabarta kawai." Sai ga hawaye shar, ta je ta zauna a bakin gadon ta rushe da kuka. Har ya juya zai fita sai ya tuna haɗarin da take ciki ya wuce na abin da ya faɗa mata. Duk a dalilin shi, don haka ya juyo ya isa bakin gadon ya zauna. Ya kamo hannunta ya sarƙe da nashi, cikin sanyin murya ya ce, "Sorry." Ga dukkan alamu Samir ya saba da wannan salon gurin ba da haƙuri. Da masifa Maryam ta fauciye hannunta ta kalle shi tana kuka tana cewa, "Menene sorry? Sorry da mutuwa ko kuma sorry in yarda in mutu tun daga ni a maƙabartata?" To Bature ma ya yi ƙanƙanta a daidai wannan gaɓar balle kalmarsa ta sorry. Ni dai gobe idan ban mutu ba gidan Gwaggo zan tafi in faɗa musu mage tana neman rayu. Ji ta ya fusgo ta jikinsa ya ɗora yatsansa a bakinsa ya ce, "Ya isa." Suka kalli juna cikin idanu ya ce, "Ba na son rashin sirri. Wannan sirrin gidana ne, ki kiyaye min shi." Ya nuna ta da yatsa ta fuske jikinta ta ce, "Ba na son ka taɓa min jiki, idan ka yi magana daga toilet ma zan ji. Kar ka sake haɗa jikina da naka, wannan wane salo ne naka? Ba zan yarda da shi ba." Ta kuwa haɗe fuska da gaske. Kallon sama da ƙasa ya mata, tsaki ya ja ya tashi kamar zai fita sai ya sanya wa ƙofar key. Ya dawo ya ɗauki filo ya jefa a kan kafet ya kwanta. Ta bi shi da kallo sannan ta ce, "Wai kai a nan za ka kwana?" "Haka na ga dama, idan kuma gidanki ne sai ki zaɓa min inda zan kwanta." Ta sake banka masa harara, a ranta ta ce, "Shegen tsayi kamar hanya." Ta turo baki tare da nufar ƙofa tana cewa, "To ni ƙofata da bismillah nake rufewa." Kamar jiranta yake yi ya ce, "Ki sauke Ƙur'ani idan kin zo rufewa." Ta buga ƙofar da ƙarfi tare da fusgo ƙofar ta buɗe. Takun da ta ji ɗazu ta ƙara ji yana haurawa, da sauri ta saki ƙofar ta yi baya tare da tsallake Samir a miliyan ta haura gadon. Tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Haka nan take ta maimaitawa ta duƙunƙune kanta kamar baby. Samir da ƙirjinsa ke dukan tara-tara ya tashi a firgice yana tambayar menene. Sai dai kafin ta ba shi amsa kunnensa ya jiyo masa ƙarar takun takalman da suka nufo. A matuƙar gigice mayar da ƙofar da kallonsa ƙofar don ganin abin da zai shigo. Yayin da ita kuma Maryam take ci gaba da addu'o'inta. Dab da za ta shigo ɗakin ta rikiɗe zuwa ainihin kamanninta. Tana kawo kai idanun Samir suka sauka a kan nata. Sai da hantar cikinsa ta kaɗa saboda tsoro da matuƙar mamakin abin da idanunsa suka gani. Gare ta kuma Yayin da ta yi nufin shigowa, idanunta da suke blinking kamar za su zazzago a kan Samir. Ta ji wata iriyar iskar da ba za ta taɓa haɗa ta da ƙarfinta ba, ta waina ta ta mai da ita baya, ta maka ta a jikin bango. Ta saki ƙara mai matuƙar ƙarfi, take ta watse kamar kumfa sannan ta ɓace. Zufa da yake kwaranyowa a dukkan sassan jikin Samir. Ya shiga mummunan tashin hankali, a fili ya ce, "Daman ke ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace. How? Ta yaya kika zama haka? Yanzu ya zan yi? Ya zan yi? Ya zan kuɓutar da ke, Maryam? Ya zama dole in nemo mafita." Duk waɗannan surutai da yake yi, Maryam ba ta ji komai ba, tsabar tsananin tsoratar da ta yi. Da dai ya tabbatar ba alamar komai a bakin ƙofar, sai ya nemi ya ƙulle ta, amma fa bai manta da maganar Maryam ba, don kuwa da bismillah ya rufe ta. Ganin ba za ta daina salatuttukan da take yi ba, sai ya haura gadon cike da tausayawa ya ce, "Maryam, babu komai fa, har ma na ƙulle ƙofar, ki jiyo ki gani." Jin muryarsa da ta yi bai ɗauke mata tsoron ba, sai da ta ɗago suka haɗa idanu da shi. Ya gyaɗa mata kai cike da tabbatarwa ya ce, "Na ƙulle ƙofar, ki daina tsoron magen can. Na miki alƙawarin kare ki da rayuwarki. Matuƙar ina raye waccan kyanwar ba za ta rayu ba, ba zan bar ta ta dinga ɗaukar rayuka ba." Ya yi suɓul da bakan da ya sa Maryam zaro idanu, baki na rawa ta ce, "Daman ita ce ko? Ashe ma ka san ta? Karkashe mutane take yi shine ka yarda take shigowa gidanka?" Ba ina nufin tana kashe mutane har lahira ba, amma duk wanda zai tsorata irin naki tsoron ai ta kashe shi ne. Ko da yana raye. Yanzu ki nutsu ki yi barcinki, zan ji da masu ita a gobe. Zan kawo ƙarshen sheɗanarta. Wa? Ni? In yi barci bayan wata dabba can tana lalubar raina? Ai wallahi sallah zan kwana yi duk mugun nufinta ya koma mata. La'ananniyar mage kawai. Shikenan ma, Allah ya amsa mana. Maryam, tashi maza ki yi sallarki. Aniyarta ta bi ta. Da waɗannan suka shigo da ita cikin rayuwata, duk sai na tsitstsine musu. Haba ke kuwa, musulmai ne da ‘'yan uwanki. Ba dai ‘yan uwana ba, Allah ya sa su mutu dukkaninsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.